Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, da ya ƙara tara mu a wannan majalisi da muke karanta Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin sallallahu alaihi wasallam na Imamun Nawawi, Allah ya mar rahma. Wannan masallaci na Umar bin Khattab da ke unguwar Tudun Yola a nan Kano. Yau muna darasi na 156, 156 a wannan rana ta 23 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1447, wanda yau 14 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Muna cikin babu birrul walidaini wasilatul arhami, babu birrul walidaini wasilatul arhami, babin da yake bayani akan sada zumunci da kuma silatul arham, abin nan, nagarta, biyayya ga iyaye da kuma sada zumunci. Mun karanta hadisai, za mu ci gaba inda muka tsaya. Za mu tashi yau ne hadisin da Zainab al-Thaqafiyya. Malam ya ce wa an Zainab al-Thaqafiyya imrati Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa anha قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصدقن يا معشر النساء ولو من حليكن. قالت: فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت له: إنك رجل خفيف ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فاسأله، فإن كان ذلك يجزئ عني وإلا صرفته إلى غيركم. فقال عبد الله: بل ائتيه أنت. فانطلقت، فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتي حاجتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقيت عليه المهابة، فخرج علينا بلال فقلنا له: ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب تسألانك، تجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في حجورهما، ولا تخبره من نحن. فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: من هما؟ قال: امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الزيانب هي؟ قال: امرأة عبد الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. متفق عليه. Wannan hadisin da ci gaba ne akan hadisin sada zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin inda Zainab take cewa al-Thaqafiyya daga Banu Thaqif, imrati Abdullahi ibn Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu wa anha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Qalat, tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: tasaddaqna ya ma'sharar rijal, ya ku taron mata, ku yi sadaka, walau min huliyikunna. Na ya ma'sharar nisa, ya ma'sharar nisa ko rijal na ce, ya ma'sharar nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yi sadaka, wala min huliyikunna, ko da kuwa daga cikin kayan adonku ne. Qalat, sai Zainab, Allah ya kara yadda gare ta, tace: farjatu ila Abdullahi bin Mas'ud, sai na koma gida na samu Abdullahi dan Mas'ud. Fa qultu lahu, nace da shi: innaka rajulun khafifu dhatil yadi, kai mutum ne mai ƙarancin abin hannu ko mai saukin abin hannu. Wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarna bis sadaqati, gashi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mai sadaka. Fatihi, ka je wajensa, fas'alhu, ka tambaye shi, Fa in kana zalika yujzi wa anni, idan in baka sadaka wannan zai isar mun, sai in baka. Wa illa, idan ko ba zai isar mun ba, saraftuha ila ghairikum, sai in je in kai ni sadakar ga wani ba ku ba. Wakala Abdullahi, sai Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, ce bali itihi anti, a ke dai ki je wajensa. Fantalaqtu, sai na tafi. Fa idza imra'atun min al-ansari, sai na tadda wata mata daga cikin mutanen Madina, bi babi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hajati hajatuha, irin buƙatar da na zo da ita, ita ma irin buƙatar da ta zo da shi kenan, da ita kenan. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa, qad ulqiyat alaihi almahaba, Allah ya bashi kwarjini. Fa kharaja alaina Bilalun, sai Bilal ya fito mana. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, iti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, je ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirhu, ka bashi labari, anna imra'ataini bil babi, akwai waɗansu mata biyu a ƙofar gida, tas'alanika, suna tambayar ka, atujzi'u sadaqatu ala azwajihima, shin idan sun ba da sadaka, wannan bayarwar da suka yi ga mazajensu, wannan ya wadatar musu? Wa ala aitamin fi hujurihima, sannan su baiwa marayu da suke ƙarƙashin kulawarsu, manufa suke gidajensu. Wala tukbirhu man nahnu, amma kaka gaya masa fa ko suwaye. Wa dakhala Bilal ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Bilal, Allah ya kare da gare shi, ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, man huma, wace ce da wace ce, su waye matan? Faqala, sai Bilal ya ce, imra'atun min al-ansari, wata mata ce daga cikin matan mutanen Madina, wa Zainabu, da kuma Zainab. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyu zayanibu hiya, zayanibi hiya, wace Zainab din a cikin Zainab, Zainab, Zainab da na sani? Qala, sai Bilal ya ce, imratu Abdullahi, matar Abdullahi dan Mas'ud. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lahuma ajrani, suna da lada biyu, ajrul qarabati, ladan wato sada zumunci da suka yi, wa ajrus sadaqati, da ladan sadaka da suka bayar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. To wannan hadisin kusan irinsa ya gabata a baya. Ita Zainab, idan muka duba za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya umarci sahabbai, ko da ba umarni na wajibi ba ne, kowa rigegeniya suke yi cewa mutum ya ga cewa ya shiga cikin biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da malamai galiban suka tafi akan cewa tasaddaqna ɗin nan da ya ce musu ku je ku yawaita sadaka ko ku rinka yin sadaka, umarni ne na kwadaitarwa a rinka yin sadaka. Wannan mai yawa shine dai hadisin da ya zo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama huduba a ranar Idi, sai yake fahimtar wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas kenan, ba hadisin na ita Zainab ba. Sai yake fahimtar kamar mata ba su ji abin da ya faɗa ba saboda suna baya. Sai ya je wajen su, sai ya musu huduba. To a cikin hudubar shine ya ce musu, tasaddaqna ya ma'asharan nisa, ya ku mata ku yawaita yin sadaka, fa inni ra'aytu kunna akthar ahlin nar, domin na ga ku ne yawancin yan wuta. To a ciki ya faɗa musu ku yi sadaka daga kayan adonku da waɗannan abubuwa. Har wata mata take tambayar Rasulullahi, me yasa muka zamanto yawan yan wuta? Sai la annaka kunna takfurna al-ashira, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, kuna yawan tsinuwa da zagi, sannan kuna yawan butulcewa abokin zama, butulcewa abokin zama. Sannan sai ya umarce su da yin sadaka. Kamar wannan sadaka zai zamanto kafara ga waɗannan abubuwan da suke yawan yi, sannan kuma zai gyara ɗabi'unsu, saboda idan suka yi zai zamanto za su daina wannan yawan tsinuwar, sannan kuma ba za su yi butulci ba, saboda mai bayarwa ya san muhimmancin bayarwa, ba zai butulce wa wanda ya bashi ba. Amma wanda ya zamanto baya bayarwa, to yana da sauƙi ya zamanto ya butulce. Marowaci yana da saukin ya yi butulci ga wanda ya zamanto ya kyautata masa, amma mai kyauta Ba zai iya yin wannan butulci ba, saboda shi shi yake bayarwa. To ina kuma ga cewa wanda ya bashi kuma ya zamanto ya manta da shi a cikin waɗannan abubuwan. Wannan yana daga cikin abubuwa muhimmai da mutum ya kamata ya ringa kula da mai bayarwa da mara bayarwa. Kuma ina jin mun yi maganar yadda salaf, kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa, yake cewa da wuya ka samu mutum salihi ya zamanto ba mai bayarwa. To idan ko zai bayar, butulcinsa yana da karanci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya bayanin a can, innal insana khuliqa halu'an idza massahu sharru, da zuwa na idza massahu alkhairu manu'an, sai ya ce illa almusallin. Man ba wanda sallah ta yi mata tasiri ba zai iya wannan abun, ba zai iya wannan jaza din, ba zai iya kuma ruwa ba. Saboda haka ba zai kuma yi butulci ba bittali. To sai matar Abdullahi ibn Mas'ud bata fita da komai ba, amma Bilal, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya sha, sai da ya kusa cika wato rigarsa, abin mayafinsa da mayafi suke yafa, sai da ya kusa cika. Wannan ta ciro sarkar ta ta jefa, wannan ta ciro dan kunno, wannan ta ciro warwaro take. To kuma wannan ya ɗaya daga cikin wato alkhairai da mata suka fi maza a nahiyar taimakon musulunci da kuma nahiyar saurin yin biyayya ga umarni idan ya zamanto an yi musu shi a yanda zai kamata. Shi yasa idan ka duba da yawa ayyukan alkhairi da yawa waɗansu da suka gudana, ko gina makaranta ko gina masallaci ko waye, ka bincika za ka ga cewa akwai matar wannan mutumin a bayan waɗannan abubuwan. Da yawa waɗansu abubuwa da suka faru a nan garin, ko yara ka ga sun zamanto an yi dalilin wannan yaron ta zo ta sa mijinta a gaba, ko na ji ko kaza da kaza da kaza, mijin ya tashi ya wannan aikin alkhairin, za ga cewa in ba ta da shi, za ga cewa mata da yawa sun ba da gudunmawa. Don mutum ya samu macen da ba za ta yi wannan abun ba, za ga cewa yana so yi amma ba zai iya ba. Wasu na nan irinsu suna son su yi amma matan ba su yadda ba, shikenan kuma ba zai yi ba, sai dai har mutum ya koma kuma haka, sai dai ta labarin abokin wannan. Kuma manta labarin da Malam Nura ya baku ne na mai abin nan, wake da shinkafa, ko kuma manta labarin wake da shinkafa? Kaga tun yana da rai yana son yi aikin, yana son yi aikin, yana jin watakila shakkar cewa ba za ta yadda da wannan, tunda wadda ta zamanto bayan rasuwarsa ba ta yi wa dama can tana daga cikin wanda da a ce tana da tuni a tuni ya yi ya maimaita, ya yi ya maimaita. Ballantana shi yasa yawanci idan suka samu ko gadon su ne, in ya zamanto gadon mai yawa ne, kaga ayyukan alkhairi suke. Akwai matar da na sani a nan garin, bayan ta samu gadon ta, masallatai dai sun fi guda 50 na san ta gina. Eh, kawai ba zan faɗi wace ce wani shi, amma ta gina masallatai sun fi 50 cikin gadon da ta samu. Saboda haka ga ashe kenan inda mijinta zai gina, haka ita za ta karfafe shi, tana da wannan ladan. Saboda haka matan suka yi ta sadaka, suka yi ta sadaka, suka yi ta sadaka a waɗannan abubuwan. To matar Abdullahi ibn Mas'ud kamar bata zo da abin sadaka ba, ta je masallaci ba abin sadaka, sai ta dawo gida. Ba wai kin bayarwa ta yi sai ta yi wannan fatawa, da bata je da komai ba, tunda manzo Allah ne ya tara anan. To kuma wanda abinda manzo Allah ya tara, wanda kaga inda zai bayar ya fi zamantowa daidai akan inda za ta yi tunanin bayarwa. Sai ta dawo ta tambaye shi, ta da Abdullahi dan Mas'ud, take cewa gashi gashi abinda manzo Allah ya umarce mu mai sadaka. To amma kai mutum ne wanda ta sifanta shi khafifu zatil yadi, mai saukin abin hannu. To kuma ne daga cikin tarbiyyar mu na musulunci, haka zo ce wa innaka rajulun faqir, eh fakiri ne. A wannan kalma ba ta ba, sai ka faɗi kalma wadda zan mai saukin abin hannu. To wannan sai zamanto kaga ba wulakanci ba ne, kamar da tausayi tausayi a ciki. Saboda haka haka ta gaya mijinta, saboda haka ina ganin ka tambayi manzon Allah, ni kai nake son in bawa, amma ban sani ba in na baka zan samu wannan ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi sadaka, tunda manzon Allah ya yi umarni, ni kuma zan yi biyayya ga umarnin manzon Allah. Idan ya zamanto babu lada, ban yi biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a lokacin ka je ka tambaye shi, sai ya ce a ke dai ki je, ke dai ki je. To kuma wannan yana nuna mana irin tarbiyyar da abin da ya gabata a can baya da muka karanta na Maimuna bintul Harith, da cewa abubuwa sukan sanar da mazajensu don ya zamanto da kawai sai ta zo kudinta ne.
Kuma kamar yadda ruwayoyi na Imam Tayalisi ya ruwaito, shine aiki take da hannunta, kamar yadda Nana Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma aiki take da hannunta. To ita ma wannan aikin hannu take, kamar yadda Abu da cikin Musnad Abu Abi Dawud da Tayalisi. Saboda haka kaga aiki take ta sha wahala, kuma za ga cewa ta yi kama da wancan Nana Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Nana Zainab waccan ita ma marayu ne a ƙarƙashinta, ko? Saboda haka ita ma wannan tana da marayun a ƙarƙashinta. Shi yasa da ta yi tambayar take cewa ya halatta idan na zamanto zan samu ladan sadakar idan na baka na bawa kuma marayu da suke ƙarƙashina? Ban sani ba ko sufofin Zainab ɗin ne suna haka, ban sani ba kawai. Amma dai Zainab ɗin zamanin sahabbai kaga ka samu guda biyu masu kama iri ɗaya a aikinsu, ga neman kuɗin aiki da hannu, sannan kuma ga ɗaukar nauyin marayu. Saboda haka wanda aka samu mata suna Zainab sai ta yi ƙoƙari ta yi koyi da su. Yawwa. Ko kuma mutum ya raɗa yarsa Zainab da burin cewa Allah ya sa ta zama irinsu. Ko? Yawwa, shine. Dan wani lokaci suna yakan bi mutum, an ce Halima sai wasu akan ce ta kan yi haƙuri. Kaga yalla bai ya ce ba sani ba yana da shaida, amma dai haka ake faɗa. In an ce kuma watakila Fatima an ce tana da shugaba, ko aka je baka ce eh ba wannan. Wa Nana Aisha, lokaci mai suna Aisha kuma a ce tana da ko kishi ko wani abu haka dai. Sannan da kyauta, wadda duk waɗansu dai za ga waɗannan abubuwan ba wai lallai kowa ya sufanta ba, saboda ya danganta da inda ya taso. Amma dai yawanci za ga akwai abubuwa waɗanda za ga sunan na bin mutum, suna na bin mutum. To wannan Zainab ɗin ita ma haka ta faɗa. To suka tafi wajen manzon Allah, ai ake je jeki nan ko take ta tafi, tana zuwa sai ta tarar da wata mai irin buƙatar ta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya buƙatar ta, ta zo ta kasa shiga, kuma bata iya yin magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwarjinin sa ya kai. Mai ya tunanin kawai da ya je zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, ba haka ba ne. Shi yasa ɗaya daga cikin sifofin da ake sifanta shi a cikin sira, cikin sirarsa, suke ce man ra'ahu badahatan habahu. Kwatsam kana gamuwa da manzon Allah sai ka ji ya cika ka da kwarjini. Wa man khalatahu ma'ashiratan ahabbahu. Idan kuma ka ci wani ba kai mu'amala da shi, ba yanda za a yi kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kwarjinin na nan. Saboda haka kwarjini baya cin karo da wato kyautatawa da waɗansu abubuwa. Shi yasa da yawa akwai mutanen da kwarjininsu yake janyo ce kai bayan na ganin haɗari. Lalle ba lalle ya zamanto yana da faɗan ba, yau ka san shi ba ne, ba kai mu'amala da shi ba ne. Saboda haka mutumin da yake da kwarjini ga tsoronsa ake shi. Za a yi magana da shi so dubu, za ga mutane sai an yi ta kai ka, a kai je kai ma, a kai je kai ma. Ko shi Abdullahi bin Mas'ud tana iya watakila wannan kwarjini yake gudu ya ga cewa duk da hadimin manzon Allah ne Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kaga shi yakan shiga ma wani lokaci ba tare da isti'zan ba. Kamar yadda Bilal shine baka iya cewa shamaki zai isa zai maka iso, to haka shi ma Abdullahi dan Mas'ud yana da wannan matsayin a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta je, da ta je saboda gudun kar manzon Allah ya ce ma ta zo ko ya ganta, ce Bilal ka gaya marga tambayar mu amma kakka faɗi ko su waye. Amma kaga misali wani yana nan zai ce ai kai ai ni sai na gan shi tukuna sannan ma hankali na zai kwanta. Ba haka ba ne, kamar yadda Miqdad ibn al-Aswad yake faɗa lokaci suka ce kwarjinin da manzon Allah yake wanda yanayin yadda muke shiga sani ba. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ina cewa da na musulunta ba zan in ka ce mun sifanta manzon Allah ba zan iya ba. Ce saboda ban taba tsaya na ban taba iya zamanto an kalle shi kuramar ido ba zan iya ba. Saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Bilal ya shiga radiyallahu ta'ala anhu ya gaya manzon Allah. To kaga sun ce kar ya faɗa, wannan ita ce amana. Ka'ida idan an baka ya zamanto amana. To sai ya zamanto umarnin da ya fi wannan umarnin manzon Allah ya ce man huma, bai faɗa ba. Sai ya ce wata mata ce daga mutanen Madina da wata Zainab. Sai ya ce wace Zainab ɗin. Saboda haka idan umarni ya ci karo da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, soke wancan umarnin ake sai abu na manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sauke umarninta, ci a riƙe min amana dan Allah kar ka faɗi kowace shi. Sai ya ce Zainab ce matar Abdullahi. Kuma san Abdullahi dan Mas'ud yana da mata Zainab. Sai manzo Allah ya ba da fatawa. Wato idan ka duba wannan misali tarbiyya irin wannan tarbiyyar, duba matan yanda suka zo yin fatawar. Ita matar ta Ansar tana da irin wannan tunani na tausayin mijinta. Ashe ba yau aka fara ɗaukar nauyin miji ba, ba yau aka fara taimakon miji ba, kuma ba aibi ba ne dan an taimaki miji. Nana Khadija radiyallahu anha ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bai zama aibi ba. Zainab ta yi, har Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita take ba da wani abincin wani lokaci babu abu sai a ɗauka a bayar akai. Shi sa na Aisha radiyallahu anha wani lokaci ana kwana na Aisha ya zaman ta buge ba, saboda babu din ne. Babu ba matsala ba ne, ba dan materialism da ya zo mana ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya halitta wata ran, ya halitta wata ran a samu, wata ran a rasa. Sai kuma malamai su tattauna ka akan wannan sadakar ta wajibi ce, ta zakka ce ko ba ta zakka ba ce. Suka ce idan dama ciyar da mutum wajibi ne akan kaga ba za ka bashi zakka ba, shin za ka bashi sadaka ko ba za ka bashi sadaka ba? Suka ce wannan hadisin bai nuna haka ba, saboda Abdullahi bin Mas'ud ciyar da shi ba kan matarsa yake ba, saboda haka za ta iya bashi har a zakka. Shi yasa aka samu wannan tattauna, za ta iya bashi, saboda ai ko da tana da kuɗi ta ninninka shi a kuɗi, wajibi ne ciyar da ita. Nafakar ba za ta faɗi ba don tana da kuɗi. Ina ce misali tana da miliyan 100, shi kuma ko naira 100 ba shi, sai ya tashi ya je ya nema, zai zo ya je faskaransa ko wani abin ya je ya dawo ya samu. Ci da ita wajibi ne a kansa, wajibi ne. Ba zai ci ai shi kenan tun da haba tana da miliyan 100 ya ciyar wannan musulunci ya sauke mu. A bai sauke wa mutum ba, yana nan a kansa, sai dai kawai ita kuma kyautatawa ta. To wannan yana nuna mana irin tarbiyya da ake da ita da kuma ga tarbiyyar. Shi yasa idan mutum ya kalle ta a yanayi da ake shiga, na ji ana cewa mu ma ɗin abubuwan suna caccanzawa a yanayin haka, wanda suke da halin suna irin suna auren waɗanda za su zamanto su za su ɗau nauyinsu. Kuma bi tajriba waɗansu mun gani da idan wanda za ka cewa ta yi ta ɗau nauyinsu, ta ɗau har yana da waɗansu matan za ga cewa take tura musu je ta yi musu shopping, ta zo ta ajiye musu. Ita dai kawai a ce tana da aure, ta da aure. Akwai abubuwa da yawa da yake samun da akwai bincike da ya tabbatar yawanci saurin samun menopause ɗinsu, wato ɗaukewar jinin al'ada, ya fi sauri ga waɗanda wadda ba ta da aure. Da kuma shi kasan in yayi ƙwaƙwalwa yake taɓawa, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda likitoci cases ɗinta har aka gama har aka yi auren bai taɓa sayan koda komai ba. Wai irin ma barka ɗan fita a irin shekaru da suka yi, irin shekara 3, 4, wajen 5, wai kaɗan bar duba ga cewa watakila ai ga wani mai abin nan baran ɗan sayan kai gida, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, ba ruwansa kawai, sai dai ya zo kawai shi kenan ya zo gida, gidanta ne. Dalilin ma gidan za ga cewa dalilin sa ta yi ƙoƙarin ta mallake, inda ba haka ba kuɗin ba a nan suke ba, a ce kawai ita. Amma daga ƙarshe dai dole ga cewa kuma abubuwan sai suka zamanto ba haka. To ba bai kamata mutum ya zamanto zuciyarsa ta mutu a matsayin namiji ba. Abdullahi ibn Mas'ud yana nema, amma kuma wannan kuma ba zai zama dalilin da zai sa a ƙi yin aure wai saboda ita matar ita za ta ɗau nauyi ba. Saboda a taimaka a yi auren ya fi a zauna babu auren a cikin yanayi da yake. Wannan hadisi na gaba, wani Abi Sufyan Sakhr ibn Harb fi hadith radiyallahu anhu fi hadithi at-tawil fi qissati Hiraql أن هرقل قال لأبي سفيان: فما يأمركم به، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصدقة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. ونبي سفيان أنكر بولك أبو سفيان صخر بن حرب، صخر دان حرب، Fi radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, fi hadisi ya tawil, a cikin hadisin nan nasa, dogon hadisin nan, wani ɓangare ya gabata a can baya, fi qissati Hiraql, a labarin da ya je wajen wato sarki Hiraql. Anna Hiraqla, shi Hiraql, qala li Abi Sufyan, ya tambayi Abu Sufyan, yake cewa da shi: fa ma ya'murukum bihi, me shi wannan annabin yake umartar ku da shi? Yani Nabiya sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Abu Sufyan, lokacin bai musulunta ba, qultu, sai Abu Sufyan ya ce, ya qulu, abin da yake faɗa shine: ubudullaha wahdahu, ku bauta wa Allah shi shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada shi da wani a cikin bauta. Watruku ma yaqulu aba'ukum, abin da iyayen ku ɗin nan suke faɗa na shirka ku daina faɗarsa. Wa ya'muruna bis salati, yana umartar mu mi sallah, was sidqi, yana umartar mu da mu rinka yin gaskiya, wal afafi, da kamewa, wasilati, da sada zumunci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. An karɓo daga wannan hadisi na Sufyan, na Abu Sufyan, Sakhr ibn Harb, sunansa Sakhr, manufa dutse fa, ibn Harb, dan yaƙi. Haka Laraba suke sa sunayensu. Yawancin sunayen da kake ji irin su Mus'ab ɗin nan da misali za ka ji an faɗa, suna ne na akwai wahala a ciki. Dalili, saboda a ka'idar Laraba sukan sa wa 'ya'yansu sunaye da za su zamanto na jarinta da juriya da dagewa. Bayinsu kuma sai su samu sunaye na sauƙi da waye, saboda ana son a juya bawan yadda ake so. Kuma ka samar sunaye, suna linzami ne, yakan bi mutum, an gane? Shi yasa Sa'id ibn Musayyib, al-Musayyib ibn Harb bin Hazm, Hazm shine wahala da tsanani, shine Allahumma la sala illa ma ja'altahu sala anta ja'alul hazna. Ba shi da hazna shine manufa wahala. Shi kakansu sunansa Hazn. To Musayyib din da ya zo zai musulunta, shi Harb din da ya zo, Hazn din da ya zo zai musulunta, sai maza Allah yake cewa ga kai dai Sahal ne dai. Sai ya ce a ba zan canza sunan da babana ya samu ba, kai ka banna a Hazn ɗin, a Hazn ɗin. Shine su abun nan Sa'id ibn Musayyib yake cewa har yanzu wannan kaushin bin mu yake. Saboda kamar shi Sa'id ibn Musayyib yana faɗa, ya ce muna da ɗan kaushi saboda wannan kaushin kakanmu. Saboda haka in kaka da kila zai ga kaushin ya biyo, to wannan kaushin ne da mutum zai zo, an gane? Saboda haka suna, shi yasa su Laraba suna sa ne saboda yaƙi, suna sa, suna haka ce maka Katada, Katada kamar ka ce maɗaci kenan, akwai matsala. Amma Katada za ka sa sunansa, kai kuma kana sa sunan sahabi ne, kar ka yi zaton cewa wai ka sa waɗannan Katada. Saboda kar wani ya ce Sakhr ibn Harb, ce kai wannan ai duk sunayen ma haka da ma sunayen su yake na Laraba duk ga dudduba ga cewa irin waɗannan sunayen ne da ma'ana suke sa sunayensu. Saboda haka ya ce fi hadisi ya tawil, a cikin dogon hadisin nan nasa. Shi wannan hadisin ya faru ne bayan an yi sulhul Hudaybiya, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga Makka, aka ce ba zai shiga ba. Aka zo aka yi yarjejeniya cewa babu yaƙi tsakanin Qurayshawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai an shekara 10. Bayan shekara 10 a zo a ƙara zama a tattauna abin da za a tattauna. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin sai ya zama buɗi ga musulmi. To a lokacin sai ya rubuta wasiƙu. Kaga tunda ba wanda zai tare abin nan jakadan manzon Allah ko wani musulmi a hanya, ba wani ba Quraishi, dama da Quraishi ake rigima, sai ya tura su. To shine aka kai wasiƙa wajen Kisra, aka kai wasiƙa wajen Herakl, aka kai wasiƙa wajen Muqawqis sarkin Masar, sannan aka kai wasiƙa da waɗansu haka waɗanda ba su kai girma wasu ba, aka kai su. To a lokacin an kai wasiƙar kenan, su ma Qurayshawa sun samu sun fara numfasawa, sai suka tafi fatauci zuwa ƙasar Sham, Falastin kenan. Sun tafi Falastin za su yi ciniki. Shi sarki wasiƙa ta zo masa, sai ya samu labarin ai akwai mutanen da 'yan uwa ne na jini na waɗancan na shi wannan annabin. Saboda haka sai sa aka kira su, sai aka kirawo su, sai aka ce waye ya fi kusa ci na dangantaka na jini da shi? Abu Sufyan shi ne zaman, saboda shi ne ba Quraishe, shi kuma wato baban kakansa Abdul Shams kaga shi ne dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya da Hashim Abdul Shams. Saboda haka Abu Sufyan sai aka ce shi, sai ce zan tambaye ka, ka gaya min gaskiya, kuma zan tsananta a cikin wannan tambayar taka. Ku kuma ku tsaya a bayansa, in ƙarya ya yi min ku yi min ishara cewa ƙarya yake.
Shi kuma Abu Sufyan ciyayi dama baya tunanin a kama shi a rayuwarsa ya yi ƙarya, saboda ko a jahiliya masu ba sa ƙarya. Amma da zai iya samun makarɗaɗa yanda zai zamanto ya soki manzon Allah, ya ce amma ban iya samu. To shine fara yi mar tambayoyi, waye wannan mutumin, kakanninsa, iyayensa, akwai sarakuna ne? A na sarakuna ne, da sai in ce watakila mulkin iyayensa yake nema. Me abinda ɗaya daga cikin abinda kawai yake cewa na iya faɗa, wato na suka a ciki, wanda zan iya cewa kamar shi ne zai zamanto abinda na iya samun dama na suka, ya ce yanzu dai mun shiga yarjejeniya da shi ta shekara 10, ba mu sani ba zai cika yarjejeniya ko zai karya. Ce iya abin da zan iya faɗa kenan. To kaga wannan ai wannan zato ne. To shine a cikin tambayoyin da ya mar waɗannan akwai tambayoyin, ya ce to me yake umartar ku da shi? To shine ya bayyana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni da shi. Ya ce yana cewa mu bauta wa Allah shi shi kadai, kada mu yi shirka da Allah subhanahu wataala. Kuma abin da iyayenmu suke faɗa ɗin nan na shirka, na abubuwan da ba daidai ba, mu daina faɗar su. Sannan kuma yana umartar mu da cewa mu yi sallah. Shi kuma wannan Kaisar ɗin, a Hirakul ɗin, wanda shine Kaisar ɗin, Caesar kamar yadda suke da turanci, kaga Kirista ne, ya san sallah. Yaje yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da mu yi gaskiya. Kaga mutumin da ya zamanto ba akan daidai yake ba, ba zai umarci waɗansu zamanto akan gaskiya ba. Wannan kadai ya isa Herakl ya fahimci cewa lallai akan gaskiya, saboda wanda yake ba shi da gaskiya ya za yi umarni da ai gaskiya? Ce ai gaskiya, wal afaf, da kamiya, wasila, ko Musa da zumunci. Mu duk waɗannan kyawa makarimul akhlaq ne. Shi a kiristanci ya san muhimmancin su, a nasarancinsa ya san muhimmancin su. Saboda haka Abu Sufiya ne gaya masa. Saboda haka kaga kenan sada zumunci tun asalin musulunci yana nan, ba wai wani abu ne da sai da musulunci ya kafu sannan aka ce za a sada zumunci. A sada zumunci na daga cikin muhimman al'amura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa gare shi tun farkon da'awarsa, don girman muhimmancinsa. Kamar yadda yake kira a kar a yi shirka, a bauta Allah shi shi kadai, haka yake kira a sada zumunci, haka yake kira sada zumunci. Wannan hadisin ya zo ne saboda a nuna mana wato nisan abin, ba wai abu bane sabo. Kuma wannan shi yasa bayan ya gama faɗa mar wannan abin, Herakl yake faɗa, ya ce mulkin wannan annabin sai ya zo har inda kafafuwan nan guda guda biyu suke, sai ya mulki nan wajen. Saboda ya san duk abin da aka faɗa mar a kai yana dama da labarin haka abin zai kasance. Har ma ya yi ƙoƙarin ya musulunta. Daga baya dai suka yi mar tawaye. Daga baya dan zuwa yi ma ya tara manya-manyan wato bishop da fadas da waɗannan abubuwan, ya rufe ƙofa, yake cewa kunji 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 kaza. Nan da nan suka hargitse kamar za su abin nan ɗinsa. Sai ya ce a dama ku dawo, ku dawo, dama gwada imanin ku zan yi, ga za ku abin nan ko za su tafi. Ya ce yawwa, haka muke so. Suka gaishe shi suka tafi. Shi kuma ya mutu akan abin nan ɗinsa saboda mulki. Yana daga cikin sharrin mulki, ya zama mutum yana kallon gaskiyar gare ya mutu akan bata. Amma ya san cewa tabbas wannan shine annabin da suke jira, amma kuma mulki hana shi. Sai cewar sahibu Iliya. Iliya shine kamar Falastin yanzu. Iliya saboda Iliya Iliya ɗin nan, sai Il Il ɗin nan shine Allahu Allahu a wajensu ko Isra'il, Mika'il, Israfil da waɗannan dai. Saboda haka shi sai zaman to bai musulunta ba, amma dai wannan ya tabbatar mana da abin da wato sada zumunci ba abin wasa ba ne. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innakum taftahuna ardan yudhkaru fihi al-qirat, wa fi riwayatin sataftahuna Misra wa hiya ardun yusamma fiha al-qirat, فاستوصوا بأهلها خيرا فإن لهم ذمة ورحمة. وفي رواية فإذا افتتحتموها فأحسنوا إلى أهلها فإن لهم ذمة ورحما، أو قال ذمة وصهرا. رواه مسلم. قال العلماء الرحم التي لهم كون هاجر أم إسماعيل منهم.
Was-sihru kaunu Mariya ummi Ibrahim ibni Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama minhum. Wannan hadisin na Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Zalla sallallahu alaihi wa sallama yace innakum sataftahuna ardan, za ku ci wani gari ko za ku buɗe wani gari nan da za ku ci da yaƙi, yuzkaru fi al-qirat, kuɗin su da abubuwan da suke ta'amuli da shi ana ce mar qirati. Wa fi riwayatin, a wata riwayar ba cewa yi wani gari ba, cewa yi sataftahuna Misra, za ku buɗe Masar, Misra, ƙasar Masar. Wa hiya ardun yusamma fiha al-qirat, ƙasa ce da ake ambatan qirati a ciki. Fastausu bi ahliha khaira, to ne muku wasiya ku riƙe mutanen wannan garin da alkhairi. Fa inna lahum zimmatan, suna da alkawari akan mu, wa rahiman, da kuma zumunci. Akwai alkawari da zumunci tsakaninmu. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, fi riwayatin, a wata riwayar, fa idza ftatahtumuha, idan kuka buɗe ko kuka ci wannan garin da yaƙi, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautata wa mutanen wannan ƙasa ko mutanen wannan gari, fa inna lahum zimmatan, domin suna da alkawari, wa rahiman, da kuma zumunci. Aw qala, ko kuma ba zumunci yace ba, aw qala zimmatan, alkawari a tsakanin mu, sihran, da surkuta. Qala al ulama'u, rawahu Muslim, wa Muslim ne rawaito. Qala al ulama'u, malamai suke cewa arrahimu, zumuncin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mutanen Larabawa da yake tsakanin su da manzon Allah da su mutanen Masar, yace arrahimul lati lahum kaunu Hajara ummi Isma'il, cewa ita na Hajara babar Annabi Isma'il alaihi salam, minhum, daga can ta fito. Wasihiru, zumunci kuwa a surkuta kuwa, kaunu Mariyata, kasancewar Mariya ummi Ibrahim, mahaifiyar Ibrahim ibn Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, minhum, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga can yake. Wannan hadisin yana da muhimmanci sosai, kuma yana buƙatar mutum ya kula sosai a cikin wannan hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu na farko shine zamu ga cewa tabbatar mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce abu zai faru kuma ya faru. A lokacin musulun, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗar waɗannan abubuwan, iyakacin musulunci yana Makka da Madina ne. Sannan daga baya ya je Ta'ifa, shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Misra tana da nisa a wancan lokacin. Ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum, tabbas za ku buɗe wannan gari. To kuma wannan kuma zai ƙara baka wato haske ga irin imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan imanin da cewa sun ga, wato sun ji, ce ta a yanayin da muke ciki haka ɗin nan, ko kaza da kaza ba ma yi, amma ce za mu yi kaza. Sam irin yadda suka yi wannan imanin a Ahzab, a yaƙin gangami, wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya sara dutse, dutsen yayi haske, wato wuta ta fito a ciki, ya ce Allahu akbar, futihat Faris, alhamdulillah, Allah ya sa mun ci Farisa da yaƙi. Kamar yanzu ya ga ce misali waɗansu mutane a local government, wani ƙaramin local government wanda ba a san su ba sosai, misali ba za a ambata wa kar wani ce local government na sabon kawai ɗan kankani, su ce ai insha Allah nan da ɗan lokaci kaza mu ne za mu zamanto sai abin da muka ce America ta yi. A ce ka ji waɗansu wanda ba san shi yasa munafukai suka rinka faɗa ɗin, suka rinka faɗa cewa ka ji wani ƙarya, amma sahabbai imani suke. To wannan ne zai mai da kai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma nazala, farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi fi qulubir rijal, wato zukatar mutane, al-iman ne, imani, thumma nazala al-Qur'an, imani sannan Qur'ani, ba Qur'ani sannan imani ba. An fahimta? Kuma farkon abin da za a fara daukewa imani za a ɗauke, sai a bar mutane da Alqur'ani. Shi yasa hadisin Labid wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daga cikin mutanen Madina ne, sahabban manzo Allah ne, yake cewa gashi gashi abin da zai faru, Alqur'ani. Yace kuma Alqur'ani na nan tare da mu ya zamanto an yi wannan. Yace thakilatka ummuka, kai akai ba mahaifiyarka ta yi wabinka. Ai na yi zaton cewa kai ne ma mafi wato tunani a cikin mutanen Ansar. Waɗannan ba Yahud da Nasara ba ne, babu littafin a tare da su, me ba sa yi na barna?
Wannan yana da muhimmanci mutum ya kula. Shi yasa idan ka zo ka kalli Bilal da muka karanta a baya, wai Bilal da aka azabtar da shi ɗin nan, sura nawa aka saukar? Surori nawa aka azabtar? Zai iya yiwuwa yanzu a samu musulmi da zai iya jure wannan abin da Bilal ya yi bayan ya karanci Alkur'ani gaba ɗaya, ko wani babban malami ko wani abin nan ya jure irin abin da Bilal ya jure? Alhalin Bilal wataƙila ayoyin da ya karanta, in ya haddace sura, ba lalle ba ne ya zamanto a wannan lokacin ya ma san sura guda ɗaya, saboda yaushe aka fara saukar da Alkur'ani? A lokacin da yake nan. Amma ya yi imanin sai ya tsayar da shi. Saboda haka imanin ne fara sauka, sannan Alƙur'anin ya zo daga baya. An fahimta? Saboda haka wannan shine abin da yake tabbatar maka cewa imanin su ya janyo manzo Allah ya ce za a buɗe wata ƙasa ko za a buɗe Misra, suna da yaƙinin cewa za a buɗe, ko gezo ba za su yi ba. Sun tabbatar wannan abu zai faru. To wannan abu ne muhimmi mu ringa kula a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yanda imanin su yake rigayar abin da kaga wanda zai ce to ina ma Alqur'ani, wanda zai ce maka na Alqur'ani, Alqur'ani bai faɗa ba. In Alqur'anin ne ma ya faɗa, ba gaskata shi zai ba, sai fara ƙoƙarin neman tawili, to ai bai iya zamantowa, ai bai iya zamantowa. Amma manzon Allah ya faɗa musu abu, su farko abinda misali wato Laraba suke faɗa, harfiyan suke, wato literal meaning din suke nawa, yanda aka faɗa tsiraran na haka yake. Mun karanta a can baya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, tafi kar ka juyo har sai Allah ya buɗa maka. Da ya tafi zai yi tambaya, ai ba wannan manzo Allah mu za mu san cewa misali ba wannan ba, yana nufin kar ka dawo da baya. Amma da ya zo zai yi tambaya ma bai juya ba, ya ce ya Rasulullahi, alama uqatilu, alama za uqatilu, akan me zan yaƙe su? Bai juyo ya kalli manzon Allah, saboda manzon Allah ya ce kar ka juyo ko ba zan juya ba. To haka irin wannan abubuwa. Saboda haka wannan abu ne muhimmi mu kula da shi a cikin wannan hadisin. Saboda haka abu na biyu shine wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ne muku wasiya ku kyautatawa waɗannan. Me dalilin wasiyar? Abubuwa guda biyu ko guda uku. Riwayar abubuwa guda uku suka bayyana, in haka da ruwayoyin guda biyu. Akwai alkawari tsakanin mu da su, zimma, akwai zimma. A can bayan na faɗi cewa wasiƙun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wa sarakuna, ko ya aika wa Kisra, ya aika Kaisar, ya aika wa Muqawqis. Shi Muqawqis shine sarkin Misra. Bai imani ba, bai imani ba. A lokacin su ma Kiristoci ne, amma ba irin Kiristancin Iraq ba, saboda su Orthodox ne, har yanzu Orthodox ne. Dan su suna da Papa Roman su, Papa Shenouda wanda ya rasu kwanaki. Akwai Papa wanda aka Papa, suna da Pope ɗinsu, kusan su ba ne kawai shi yasa, amma su Orthodox ne kamar yadda 'yan Rasha suke Orthodox. Su ba sa bin Catholic, ba su yarda da waɗannan paparomomin ba. Kuma akwai abubuwa bambanci mai yawa, har amma Bible ɗin ma akwai bambanci da yawa, akwai littattafai da ba su yarda da su ba. Bible ko a nan ma za ga guda, akwai wanda suka yarda da King James, akwai wanda ba su yarda da King James, akwai wanda suka yarda da wato shi wannan abin nan na su Anglican ɗin ko abin nan Catholic ɗin, Catholic abin nan. Muqawqis sai ya faɗi magana mai daɗi, sai yi wa manzon Allah kyauta sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ba za mu yaƙe ka ba, mu karɓi addinin ka ba, amma dai muna yi maka fata na alheri da waye. Shine aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Mariya, Mariyatul Qibtiyya, banda ita kuma da Sirin, kuyangi ne guda biyu. Ya ce ga ma kyauta na baka, da kyautar da sarakuna za su yi a wancan lokacin kenan, tunda ya san annabi ne, ba neman duniya yake ba. Amma waɗannan ai ya san cewa in suka zo musulunta za su yi, ko kuwa? Amma ba shi da wannan matsalar, ya yadda ya aminta, amma gashi amma ba mu imani da kaiwa. To wannan alkawarin cewa ba za wannan alkawarin na nan tsakanin mu da mu da Misrawa, su yaƙe mu ba. Sabanin Kisra da ya kikketa wasiƙar manzon Allah, ya ce ka je ka gaya mar kaza da kaza da kaza. To kaga wannan alkawarin yana. To ma'ana kenan idan mutum ya zamanto ya maka mu'amala mai kyau, Ko da misali akwai saɓani da waɗansu abubuwa tsakaninku, amma ya zamanto mu'amalan nan bai zamanto muzanta ba, to wannan ya zamanto alkawari ne na mutunci tsakaninku kai da shi, kar ka ɗauke waɗannan abubuwa. An fahimta? Ba tare da misali wataƙila addinin ku ɗaya ba, ballantana addinin ku ɗaya ne, fahimtar ku ce ta zamanto ta bambanta. Wannan alkawarin na akwai zimma. Sai abu na biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce akwai rahim, akwai zumunci. Saboda Ummu Ismail, mahaifiyar Annabi Ismail, da ce Hajara ba, ai mun san kissarta. Annabi Ismail a lokacin da ya bar Falastin, zai hijira daga Falastin, da ya bar Iraki, Harran kenan, da ya bar Harran zai tafi Falastin. To kuma kaga sai ka keta ka tsallako ta Masar. Sun tsallako ta jirgin ruwa sun zo Masar. Shi kuma sarkin ka'idarsa in aka gama ce sai an kai masa. To da haka sai aka ga Saratu, matar Annabi Ismail, ai Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai aka zo aka ce to gashi gashi ba abin da zai iya faruwa, wannan sarkin gashi nan an akuya ne zai kaza da kaza. Sai ce to kin ga in kin je, a ka'idarsa shi kuma idan ya zamanto matar wani ce, to wannan wani ya mutu, Annabi Ismail za a kashe shi, Annabi Ibrahim za a kashe shi. Saboda haka ki ce ke yar uwata ce. Yana daga cikin abin da Annabi Ibrahim yake faɗa alaihi salam, yake cewa ƙarere guda uku da nake tunanin nayi, da inni saqim da yace, da kuma da ya ce wa ita Saratu, ki ce masa ke yar uwata ce. Yaƙin san daga ni sai ke, yanzu mu ni kare ne musulmi, saboda babu wani musulmi, ke yar uwata ce a musulunci. Amma yana ganin cewa tauriyar da ya wani fajir waye da kamar wanka ɗin nan, yana ganin shi ƙarya yi. Saboda haka ki je ki faɗa haka. Aka je, Allah subhanahu wata'ala ya kare ta tunda ta tafi, Annabi Ibrahim alaihi salam ya miƙe sallah, addu'a yake, addu'a Allah ya kare. Da ya zo zai sai ga wata irin dabba ta yiwo kansa mummuna da ta kashe shi, sai ya fito a guje. Wanda yake jarababbe ne sai ya ƙara koma. Kaga ya so uku ya ce kai, wannan na cewa aljana kuka kawo mun ne, wannan shedaniya ce, akwai ku fita da ita. To daga fitar ma kuma shine ya ga cewa bari ya mata kyauta, shine ya mata kyautar Hajara. Wa akhdamaha khadiman, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, zai bata hadima, ya ce wannan ta je ta yi miki hidima. Waɗansu suka ce a matsayin baiwa, waɗansu suka ce ba a matsayin baiwa ba, saboda akwai wannan tattaunawar, kamar Safiyuddin Mubarakfuri a cikin sirarsa ya yi ta ƙoƙarin ya kawo dogon Rahiqul Maktum na ya kawo a cikin taliki, ya kawo asali da salsala da waye da tana na Hajar, cewa ba fa baiwa ba ce. Da yawancin littattafan sira za ga cewa an ce baiwa ce. To ɗaya halto Annabi Ibrahim lokacin da Hajar ta zo, ita kuma na Saratu ita ba wa Annabi Ibrahim na Hajar, cewa ga na baka ita tunda ban taɓa haihuwa ba, je watakila Allah zai azurta ka da ɗa ciki, ba matsala. Saboda wani lokaci in Allah na son ya baka abu sai ka ba wani, ko kuma Allah subhanahu wataala yana son ya maka wani abu to sai da wani. Wani ba ku kissa da Malam Hassan yake cewa ya karanta kwanan nan, abin nan irin ƙasashen Laraba ne. Wato mutum ne mutane suka zo mar aiki, ɗaya wato ɗan filinge ne, to ɗan siriri a gaske, kuma aikin gini ne, ba a ɗebi bulo a hau sama a yi waye. Shi kuma ɗayan murɗaɗɗe ne, yadda ka san irin masu body building ɗin nan. Su biyun suka zo neman aiki, tare suke kamar team ne. Sai suka zo, sai mai gidan sai ga cewa shi wancan nan ba yawanci a zaune yake, sai dai yana mar magana yana, sai ya tambaye shi ce nawa kuke in kun tashi daga aiki, nawa ke? Ya ce 50-50. Shi wannan zai karɓa shi 50, wannan shi ba shi 50. Ya ce amma baka san abin da kake ba, kaza kaza kaza. Yi ƙoƙarin da kusa da shi cewa ya daina ba wancan 50-50. Ya ce ba zan yi ba wallahi. Ya ce bari baka kissar da abin da baka sani ba. Ya ce da can tare muke tafiya, da 30-70 ake manufa, zai ɗau nan ba shi 30, ni kuma ɗau 70, in an zo duk abin da aka samu.
Ya ce wata rana kawai sai irin wannan magana da aka yi, mun je wajen aiki, sai wani ya gaya mu ce, "Haba, kai kake aikin nan ba aikin duk gaba ɗaya shi ba wata abu nan ba wani abu da yake, ya za a yi ka zauna kawai ya zamanto ya mai da kai bawa?" Ya ce wallahi sai na ɗau wannan magana. Da na ɗau wannan maganar shikenan sai na ce gaskiya ba zan iya ba, saboda ni kaɗai nake yin aikin nan, nake shan wahala, kai kaza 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 kaza. Gaskiya saboda kai ma ka je ka nema aikin ka, nima ni kawai zan je in ci gaba da aiki. Ya ce wallahi daga ran da na gaya mar haka ban ƙara samun aiki ba. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, duk inda na je za a ɗau aiki ɗin, kowa za a ɗauke shi, amma ba za a ɗauke ni ba. Ya ce kai, kila ko wancan mutumin nan ne. Ya ce sai na koma na je na same shi, sai ya ce, "Wani haƙuri, da na ce ba za mu ringa yin aiki ba, amma dan Allah na dawo ina tunani." Ya ce ni ma din da ya gashi aikin ba samuwa yake ba, zuwa shi kenan dama da kai in ka zo ne nake dan samun wani abu. Sai to da Allah bari mu dawo. Ya ce daga ran da na gaya mar ɗin nan, ya ce aiki jira na aiki. Ya kuma sannan zo ce mara wani wani, ya ce ba za a yi ba, wallahi ba za a yi ba. Shi ne sirrin aikin, shi ne sirrin aikin. To wannan wani lokaci sai ka ga cewa in Allah yana son wata alheri, ba taɓa haihuwa ba ko ba ta taɓa samu ba, sai a kawo wata, da aka kawo wata ɗin sai ga kuma Allah ita kuma ya bata. Kuma wannan an yi da yawa, ba wai abin har a nan ɗin an yi. Za ga wata kawai tana nan ana ta yi, ana ta yi, an nemi maganin, an yi addu'ar, Allah ya ce a'a, amma ana tana yadda ɗin cewa ina ganin gara kai kaza. Ko da na sani ita kensa ne, har ma an fidda rai cewa za ta mutu, ce gara kai aure saboda kar in zo in mutu kaza da kaza. Ana yin auren shikenan kuma likitoci sun bata tabbas sai ta mutu. Ana yi kuma sai Allah ya ɗauki abin haka. Wai to ina abin ya tafi ne? Ana neman abin inda ya tafi, da kila maganin kensa din ne ta bari a ƙara mata wata. Saboda haka wannan nana ita Nana Sara sai ta ci a auri Nana Hajar. To shine aka haifi Annabi Ismail. Shine kuma abin da ya faru ya faru. Daga nan kishi ya ko motsa, daga nan aka ɗauke su aka kawo Makka, saboda abin da Allah ya tsara ɗin haka zai faru. Ya zo ya ajiye su, ya askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Ya zo ya ajiye su, ya koma Falastin. Wannan Falastin ne da kuke ji, ai nan Annabi Ibrahim ɗin ya zauna. Ya koma Falastin. Ai su ma Annabi Yusuf ɗin da ƴan uwansa suke zuwa Masar ɗin, ai daga Falastin ne. Daga Falastin ne ake tsallaka, ba boda ba ce kawai tsallaka su tafi. Saboda haka ya koma Falastin, kuma Allah ya azurta ta ita Annabi Ishaq, bayan Annabi Ishaq kuma ta samu jika Annabi Yaqub. To kaga asalin Hajar daga ina take? Daga Misra. Ashe kenan sada zumuncinka wanda ya zamanto na nesa, na nesa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ka je wajen Adnan mutum nawa ne? Mutum 20 da wani abu. Muhammad bin Abdullahi bin, kafin ka je bin Abdana bin Adnana, Adnan din da zai zo fa ba je wajen Annabi Ismail ba. Saboda haka ashe zumuncinka wani abu ne, wato duk nisansa yan uwanka ne. Shi yasa ɗaya daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ke faɗa shine ku san nasabar ku saboda ku sada zumuncin ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan abin da yayi me yayi? Sada zumunci. Yace suna da zumunci tsakanin mu da ku, saboda yawancin wanda za su tafi daga nan ne, su ma kuma zuriyar Larabawa ne. To kuma zuriyar Larabawa gaba ɗaya suna komawa ne ga Annabi Ismail. Annabi Ismail kuma babarsa Hajar da yake nan. Yawwa. Na biyu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kuma su akwai surkuta tsakaninmu da su, akwai surkuta tsakaninmu da su. Wanda yake da surkuta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmansa ya kai. Ita Mariya Alqibtiyya, wanda bayan ina labarin Muqawqis, bayan ya faɗa shi ne tura mar wannan Mariya da Sirin din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya riki Mariya a matsayin sadaka, matsayin sadaka. Sai ta haifi Ibrahim, wanda shi ake cewa Mu'azzam. In ka ji an ce Mu'azzam, Mu'azzam ana nufin Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wataala ya karɓe shi yana jariri, yana jariri. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya so shi.
Ya so shi saboda a lokacin kaga babu, duk 'ya'ya mata ne, kuma ga girma ya zo a wannan lokacin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi da shi ne yake cewa na sa mar sunan kakana Annabi Ibrahim kenan. To annabi wannan Hajar ɗin, Mariya, Mariyatul Qibtiyya, Mariyatul Qibtiyya, sai kuma Nana Hajara, ko su bi kenan ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai zumunci na jini, sannan kuma akwai surukuta tsakanin mu da su. Manzo Allah ne yake da surukuta da su ko? Amma surukutan ya shafe mu, mu ma surukan mu ne, surukan manzo Allah surukan mu ne. To wannan yake ƙara koya mana darasi guda ɗaya. Ashe surukuta ba dangin maza kaɗai ake ba, saboda duk waɗannan guda biyu dangin mata ne. Nana Hajar ce dangin, duk surkutan ya biyo ne ta hanyar mata. Sannan ita Mariyar Qibtiyya, a surkutan nana nufin wancan zumunci ta hanyar mata, surkutan ma biyo kuma da wannan za a sata. Ashe kenan ita Mariyatul Qibtiyya, in ka ce na Hajara na yan uwantaka ne, ita Qibtiyya saboda me yan uwantaka ne ko kuma surkuta ce? Surkuta yan uwantaka ce? Surkuta yan uwantaka ne? Na ba yan uwantaka ba ne. Eh, to shine karatun farko da na fara yi, saboda asalin surukuta daga nan ake fara samun dangantaka, saboda ai babar Ibrahim ce. Saboda haka daga surukuta ya zamanto jini na nan hanyar uwa. An fahimta? Saboda haka wannan kenan sai aka rusa faɗin Larabawa, asalin Larabawa abinda suka ginu. Asali Larabawa suna yin zumunci da ɗaukan yan uwantaka ɓangaren dangin maza. Ya zama ɗaya daga cikin zai cewa banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalil aba'idi. Banuna ƴaƴanmu, ƴaƴanmu ne. Kaga wannan abin nan zuriyar mu ne. Banu abna'ina, ƴaƴanmu maza, su ma ƴaƴanmu ne. Ta biyu. Wa banatuna, ƴaƴan kuma ƴaƴanmu mata. Banu hunna, ƴaƴansu, ba su ƴaƴan mata ba, ƴaƴansu. Banu rijalil aba'idi, ƴaƴan waɗansu ne can al'aba'idi, ba ruwanmu da su, sun yi nesa da mu. To haka ba haka ba ne a musulunci. Ƴaƴan kamata su ma zumuncinsu da kai yana nan. Wannan shi ne tsarin da musulunci ya zo da shi. Saboda haka waɗannan abubuwa ne muhimmai da mutum ya kamata ya rinka kula da su. Da yawa, da yawa, da yawa, kamar yadda ɗaya daga cikin, ina jin Abdullahi ibn Muhairiz yake faɗa ne, yake cewa ku san zumuncin ku, saboda inda kun sani akwai abubuwa da yawa da ba za ku yi ba, ba za ku yi wa wanda ya zamanto wannan abin ya faru a gare ku ba. Yawanci a nan za a ga cewa abubuwa da yawa sani ba. Wata na mun je, ba wai wannan gaba ɗayan mu ne ba, ina kullum fiya ne sai dai adda. Akwai lokacin da nan cikin Madigawa sai na je muka yi wani ta'aziyya. Shi tare muka yi makaranta tare da shi, secondary school tare muka yi da shi tun muna yan ƙanana, yan shekara 12 har muka gama. Wa muna zumunci da shi. Ka ji labarin cewa mahaifinsa ya rasu, sai je yi mata ta'aziyya. Ana cikin ana ta'aziyya, sai ga 'ya'yan waɗansu wana, 'ya'yan wana ne suka gaishe ni, muke tsokana muke ja. Sai ce, "Malam, ka san su ne?" Sai ya ce, "Kwarai ko na san su, ‘ya'yana ne ba, baban su wana ne." Saboda da shi babansa, ba kakansa, kakan shi wannan su da kakana wa da ƙani ne. Wance ‘ya'yan wana ne. Sai yake cewa amma haka muke ta ban taɓa sani. Jama'a, ka san babar sun shi? Kwarai ko na san ta, wance wance. Sai shige sai ta yi ta sha mama ta bani, ban taɓa sani ba, taɓa sani. To sai muka buɗe labarin. To a ciki ne yake bada labarin cewa ya ce haka ya faru, wani yaro irin akan titi ɗin nan suka yi rigima da wani ya haife shi. Yaron nan yi mara rashin mutunci ta tas. Wannan har abin ya bada tausayi. Ya ce kawai a nan gidansu, yana bada labari a gidansu ne. Ya ce kawai ran nan sai ga wannan dattijan yaron ya shigo, irin ya shigo gidansu, sai ta da wannan mutumin a cikin ɗakin babarsa.
Kawai sai ɓata rai, sai ta ce, "Kai wani, baka zo ka gaida kaza yaya ba, kaza da kaza." Shi yana tunanin abin da suka yaya kuma zo nan nake, sai mahaifiyarsa zo. Shi abin nan, shi abin nan bai ce komai ba, kaninta ne, kanin babarsa ne, bai ce komai ba. Aka zo aka zauna. Shi ko kun san juna ne? Shi ne bai ce kala ba. Shi yaron hankalinsa ya tashi, ce wannan shi ne kaza, wanda ba kuma na kusa kusa ba, ba wai na nesa, wai abin nan kowa irin yadda misali yake da wancan ba, misali a kakanni muka ba wa na kusa. Shine sai yake gaya, ya ce, "To kaga irin abin," ya ce, "Kana ɗana, amma da abin da ya faru." Hankalinsa ya tashi. To in kana jin irin waɗannan labaran da irin waɗannan abubuwan sun faru a garin nan, suna da yawa. Me dalili? Saboda ba ma ƙoƙarin sanin zumunci da yake tsakaninmu. Sai ga wani yaron ya maka rashin mutunci. Ya sa da yawa waɗansu suna burge ni, idan an yi irin waɗannan abubuwan sai tafi wajen babansa ko babarsa in yana da alaƙa da shi, ya kira ɗan kiwa ne. Za ga wani lokaci su iyayen sun sani, shi yaron ne bai sani ba. Amma yanzu yanayin yadda abubuwa suka faɗaɗa, sai ga cewa a gidan kuma na asali, saboda yaran sun yawa, waɗansu yaran ba kawai ka san 'yan gidanku ne, amma Allah baka san sunayensu ba. Ba sani ba, in dai gida babba ne yawanci. Ni Allah ya sani, ni zan faɗi wannan ba tare da nan abin. Akwai yara a gidanmu na cikin gari, na san kawai 'yan gidanmu ne, amma an kace mun faɗi sunayensu ɗaya bayan ɗaya, wala ba zan ci ba, saboda extended family ne, iyayen ku su wajen su shida ko bakwai a cikin ɓangare ɗaya, gandu ɗaya, an taso haka haka aka taso. Waɗansu kama bar wadan waɗansu yaran, misali ka fi shekara 30 ko 40 baka cikin gidan, an haife su sun zo sun girma, bai fi shekara 20 ba, shekara 15, za ka san sunansa? Kuma ga su na rututu. Sai ka je biki ya ce maka yaya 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 ko eh eh kaza, kai kai ko in kai kana da dabara sai kai ta faɗa waɗansu abubuwa, kai dama kana nan kaza, amma baka san sunansa ba. Ni dai abin da nake yi kenan, abin da nake kenan. To Allah ya yafe mana. Amma dai na san dan uwana ne, na san dan uwana, shi ma kuma ya san dan uwana ne. To amma yana da muhimmanci gaskiya mu rayar da wannan zumunci, dan zumuncin wallahi mutuwa yake, mutuwa yake. Yan uwa na kusa kusa mutum ya zamanto bai san su. Allah subhanahu wataala ya mana gamtakatar, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya taimake mu wajen sanin dangantakar mu da kuma raya zumunci da yake tsakanin mu. Allah subhanahu wataala ya yaye wa ƴan uwanmu da suke cikin tashin hankali a Gaza ko Sudan ko waɗansu ko Pakistan ko waɗansu garuruwa da suka zamanto na musulmi. Allah ya yaye musu, Allah ya kawo musu agaji. Abubuwa da suke tunkaro mu, Allah ka yi mana maganin su. Wanda suke nufin mu da sharri, Allah ka mayar musu da shi kansu. Allah ya sa dabarar su ta zamanto dabarar halakar su. Allah subhanahu wataala, kada ka ba su iko a kanmu. Allah subhanahu wataala, ka amintar da mu. Allah ka amintar da garuruwan mu. Allah ka amintar da ƴaƴayen mu. Allah ka amintar da imanin mu. Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda za su tausayin mu kuma su kai mu daga tafarki da zaka yadda da mu. Allah subhanahu wataala, ka gafarta mana, ka gafarta iyayen mu, gafarta wa malaman mu, ka gafarta wa waɗanda ya zamanto yana da duk waɗanda suke da haƙƙi a kanmu. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.